A ɓangaren rahotannin, za ku ji kakkausan martani da ƙasashen Chadi da Senegal suka maida ga furucin shugaban Faransa Emmanuel Macron na cewa Faransa ce ta yi niyyar kwashe sojojinta daga Afirka domin sake sabon shirin girki wasu sojojin a wasu ƙasashen na Afirka, ciki kuwa har da Najeriya. Saɓanin yadda ake taya maɗiɗin cewa korarsu aka yi daga nahiyar.
Nous avons proposé aux chefs d'État africains de réorganiser notre présence.
Shugaban na Faransa na cewa mu muka baiwa shugabannin ƙasashen Afirka shawarar sake fasalta zaman sojan mu a nahiyar.
Sai a kasance da mu domin jin ƙarin bayani da ma sauran rahotanni da ke tafi a cikin shirin, amma fa da farko ga labaran duniya.
Assalamu alaikum jama'a, ga cikakkun labaran duniya. An rantsar da sabon shugaban ƙasar Ghana John Dramani Mahama a yau Talata a birnin Accra, yayin da ƙasar take neman hanyar shawo kan matsalolin tattalin arziki da ya mata katutu. John Mahama ya yi alƙawarin samar da hanyoyi masu ɗorewa na magance matsalar kuɗi da ta addabi ƙasar. Kana ya yi alƙawarin yaƙi da cin hanci da rashawa da kuma kyautata samar da makamashi da kuma shawo kan yawan ɗauke wutar lantarki da ƙasar ke fama da shi a wannan lokaci. A jawabinsa bayan rantsuwar kama aiki, shugaba Muhammad ya taɓo batun haɗin kai a yankin, wato a yankin Afirka ta Yamma, tare da wato yin aiki tare.
Now more than ever before, we need to strengthen our ties with our neighbors to ensure that we're working.
Ya ce a halin yanzu fiye da duk kowane lokaci akwai buƙatar mu ƙarfafa danƙon zumunci da maƙwabtanmu, mu kuma tabbatar da mun yi aiki tare da su domin tsaron yankinmu. Muna tsaye da su a cikin haɗin kai a da kuma yin aiki tare a da dukkan makwabtanmu a wannan yanki. Shugaba Muhammad ya kammala jawabinsa ne da kira ga 'yan ƙasa akan nuna kishin ƙasa, kana ya buƙace su da su mara wa gwamnatinsa baya domin gina makoma mai inganci ga ƙasar. Muhimman albarkatun ƙasa, sabunta mai da hankali akan gabar tekun Atlantic da rashin tasirin ƙasashen yammacin duniya da suke yi a yankin Sahel suna cikin dalilan da ya sa masu sharhi suka yi imanin ministan harkokin wajen China Wang Yi ya zaɓi yada zango a Jamhuriyar Congo, Nigeria, Chadi da kuma Namibia a ziyarar da yake yi a nahiyar Afirka a wannan mako. A cikin gomman shekaru, a duk lokacin da wani babban jami'in diflomasiyyar Beijing zai fara ziyara a nahiyar Afirka, sai masu sharhi sun yi yunƙurin tantance dalilin ziyarar da jami'in zai yi. Sautari akwai manyan batutuwa haɗe da ƙanana. Babbar manufa dai ita ce hakan na nufin China abokiyar hulɗa ce da bata da bambanci, ba ruwanta da batun wani wata ƙasa mafi muhimmanci kamar yadda wasu ƙasashen yamma ke yi, in ji Cobus Van, wato Cobus Van Staden, edita ne a wata kafar yada labarai ta yanar gizo mai suna China Global South Project, yana faɗa wa Muryar Amurka a wani saƙon murya ta WhatsApp. A lokacin da ya isa Namibia a jiya Litinin, Wang ya ce al'adar shiga sabuwar shekara da kai ziyara a nahiyar Afirka tsawon shekaru 35 ya nuna wa duniya cewa China na ci gaba da zama babbar kawa kuma a bar dogaro ga Afirka, a cewar kamfanin dillancin labaran Xinhua na wato ƙasar China. Wani alkalin Amurka ya ɗora haramci na ɗan lokaci akan fitar da wasu bayanai na rahoton bincike da mai bincike na musamman ya gudanar akan yadda zababben shugaban Amurka Donald Trump ya riƙe wasu bayanai na sirrin ƙasa da kuma yunkurinsa na juya sakamakon zaɓen shekarar 2020, kamar yadda umarnin kotu ya nuna. Alkalin gunduma Aileen Cannon, wanda ya jagoranci zaman kotu akan batun da yanzu ya kori, inda ake zargin Trump da riƙe wasu bayanan sirri ba bisa ƙa'ida ba, ya umarci ma'aikatan shari'a da kar ta saki rahoton binciken har sai kotun ɗaukar ƙara ta tarayya ta zartar da hukunci akan buƙatar wasu tsoffin manyan abokan Trump wanda suke cikin wannan shari'a. Lauyoyin manyan abokan Trump da suka hada da Walt Nauta da Carlos de Oliveira da ake tuhumansu da yunƙurin yin katsalanda a kan binciken takardun, da yammacin jiya Litinin ne suka ɗauki mataki na ƙoƙarin hana fitar da rahoton binciken. Labaran na zuwa muku ne daga nan Sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC.
Shugaban hukumar kare haƙƙin bil'adama ta Majalisar Ɗinkin Duniya Volker Turk ya bayyana fargabansa a yau Talata akan yawan kashe mutane da hukumomin Iran ke yi, inda ya kira ga Jamhuriyar Islamar da ta dakatar da aiwatar da hukuncin kisa akan mutane da suka aikata laifuka.
Baba Yakubu Makeri aka saurara da labaran duniya daga nan sashen Hausa na Muryar Amurka a birnin Washington DC. To madalla, tun bayan ya ce ƙasar Faransa da wasu ƙasashen da tare na suka yi daga jikinsu, batun ya zagaya ko ina cewa an kori ƙasar Faransa daga ƙasashen na nahiyar Afirka. To amma a ɗan tsakanin nan aka jiyo shugaban na Faransa Emmanuel Macron na faɗin cewa ba fa korar shi ƙasashen suka yi ba. Hasali ma shine da kanshi ya ba da shawarar sake fasalin sojojin ƙasashen. To kuma dai me kenan? Ga wakilin Muslim Barma da ƙarin bayani cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
Nous avons proposé aux chefs d'État africains de réorganiser notre présence.
Shugaban na Faransa da ke jawabi wa jakadun ƙasar a taron taya murnar shiga sabuwar shekara a jiya Litinin 6 ga watan Janairun 2025 na cewa mu muka baiwa shugabannin ƙasashen Afirka shawarar sake fasalta zaman sojan mu a nahiyar. Saboda mu masu da'a ne muka ba su damar su faɗa a fara ji daga bakunansu. Ba don mun yi da'a ba za a juya magana ana cewa an kore mu daga Afirka.
Les gens, ils sont chassés d'Afrique.
Emmanuel Macron ya ci gaba da cewa,
On aura des bases stratégiques.
Za mu sake buɗe wani sabon babi a yarjejeniyar tsaro ta hanyar kafa sansanonin musamman, mu kuma ƙarawa sansanin Jibuti ƙarfi. Za mu buƙaci abokan hulɗa su bayyana abin da suka fi buƙata a wannan fanni. Za kuma mu fi mai da hankali kan ba da horo da kayan aiki da samar da bayanan sirri. Mu kuma duba ƙa'idodin yarjejeniyoyi, sannan mu tantance girman barazanar da za a tunkara, kamar yadda muka yi a 'yan shekarun nan da Benin, wacce ba a taɓa samun irinta ba. Haka kuma muna da niyyar ƙulla irin wannan yarjejeniya da Najeriya.
Comme on l'a fait ces dernières années avec le Bénin, relation inédite, comme on va le faire avec le Nigeria.
Waɗannan kalamai na shugaban Faransa sun ɗauki hankulan jama'a a nan Nijar, inda wasu 'yan ƙasar ke cewa gaskiya ce ta yi halinta. Wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR, Ibrahim Namaiwa, na da irin wannan ra'ayi.
Abubuwa ne waɗanda dama shugaban ƙasar Nijar Brigadier Abdulrahman Tiani duka ya haɗe su. Sai ga shi Emmanuel Macron shi da kanshi ya haɗi yadda shugaban ƙasa Abdulrahman Tiani ya gai haka ne.
Emmanuel Macron ya ƙara da cewa,
Aucun d'entre eux ne serait aujourd'hui avec un pays souverain si l'armée française ne s'était pas déployée dans cette région.
Ina gaya wa shugabannin Afirka waɗanda suka gaza gaya wa al'ummominsu gaskiyar lamari, in ba don Faransa ta girke sojojinta ba, to kam da ba za su yi shugabancin wata ƙasa mai 'yancin kanta ba. Chadi da Senegal, waɗanda a yanzu ayyukan ficewar sojan Faransa ke gudana, sun yi tur da jin kalaman na shugaban Faransa. Ministan harkokin wajen Chadi Abdurrahman Koulamallah a sanarwar da ya fitar ya bayyana cewa tallafin Faransa ga sojojin Chadi bai taka kara ya karya ba. Jarumtar dakarun tsaron Chadin wani abu ne da ya samo asali daga jajircewar al'ummarta. Shi kuwa Firaministan Senegal Usman Sonko ya jaddada cewa ficewar sojan Faransa wani mataki ne da Senegal ta ɗauka a matsayinta na ƙasa mai 'yancin kanta. Ba inda aka yi wata shawara ko batun sulhu da Faransa, saboda haka maganganun shugaba Macron ba su da tushe.
Kamin shekara 2013 da suka zo ƙasar Mali, kar ya manta da cewa mu kakin nan mu sun je sun ka kare ƙasar Faransa game da mamaye wanda shugabannin ƙasar Jamus na wannan lokacin suka so su yi musu.
Faransa, wacce ta fara girke dakaru a shekarar 2013 a Mali, na fuskantar turjiya a ƙasashen Sahel tun daga shekarar 2022, inda jama'ar Mali da Burkina Faso da Niger suka kori dubban sojojin da ta girke da sunan yaƙi da ta'addanci. Al'amarin mai kama da annoba ya afkawa dakarun Faransar da ke Chadi, kamar yadda a farkon watan nan na Janairu Senegal da Cote d'Ivoire suka bi sahu.